Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shirin ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda yau zan fara karanto muku sabon littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na fitacciyar marubuciyar nan takuwa ta Rahama Kabir, wanda ni Maman Hanif zan fara karanto muku. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Garin Kaduna Bypass Express Pure Oil Nigeria Limited Company kamfani ne na man gyaɗa wanda yake a tsakanin Mahuta da Hayin Ɗanmani kan titin Express Bypass. Babban kamfani ne na matatan man gyaɗa da manja da babu kamar shafalin jihar Kaduna, domin ya tara manyan masana masu ilimi da gogewa a fannin mai. Don haka shi yasa babu inda baya zagawa a nahiyar ƙasar da ma ƙasashen da ke kewayen Najeriya. Akwai ma'aikata sama da mutane 100, kowanne da ɓangaren da yake aiki. Akwai waɗanda suke fannin ofisoshi, akwai kuma waɗanda suke ɓangaren matatan man. Akwai masu kula da injina, direbobi da suke kaiwa dilolin 'yan kasuwa, masu tallatawa ga kasuwanni da kafar sada zumunta da ma gidajen TV da rediyo, zuwa securities masu gadi da dai sauran ayyukan da suka shafi kamfanin. Akwai matsakaicin masallaci a ciki, duba da musulmai sun fi yawa, sannan akwai ɗan clinic an tanade shi don marasa lafiya don ba da taimakon gaggawa kafin a kai ka babban asibiti. Adam Umar shine Chief Financial Officer, wanda a sati 4 da suka gabata ya samu wannan mukamin lokacin da aka yi taron shagalin cikar kamfanin shekara 12 da kafuwa. Ya samu wannan matsayin ne bisa jajircewa kan aiki da riƙon amana. Shekararsa 5 da zuwansa ma'aikatar, ya fara da maketa ne, a hankali ya zo matakin masu kula da fitar da kaya. Riƙon amanarsa ya sa aka kai shi matakin akawunta, daga bisani ya zo wannan matsayi na CFO. Sai dai duk da samuwar wannan ci gaba da ya tsinci kanshi a ciki, gabaki ɗaya baya farin ciki, domin kuwa zuciyarsa yana cike da kuncin damuwa wanda bai san ranar fitansa ba. Gabaki ɗaya halinsa babu wanda bai yi farin ciki da wannan nasara da ya samu ba. Haka ma matarsa Yusra ta yi murna da ba ta misaltuwa, domin a ganin ta mijinta ya kai matakin da za su samu karuwa arziki na jin daɗin duniya. Yaransu za su samu ingantacciyar rayuwa wadda zai zame musu gata da duk irin yadda masu hannu da shuni suke yi wa yaransu. Sai dai a ɓangaren Adam ba haka ba ne, sai haushinsu da yake ji yadda suke nuna mashi murna kamar wanda aka ce an mallaka wa kamfanin. Da farko ya yi murna sosai da mukamin da aka kara mashi, amma daga baya ya zame mashi abun bakin ciki. Yana zaune a ofis ɗinsa ya rabka takumi, sai sauke ajiyar zuciya yake. Ya ja guntun tsaki ya gyara zamansa tare da jingina bayansa a kujera ya rufe idonsa. Yana tuno wasu abubuwa da suka shuɗe. A hankali hawaye soma zubowa daga idanuwan shi yana sauka a kuncinsa. Ya buɗe idanuwa ya shafa kuncinsa ya ji ɗumi da danshin hawaye wanda kwanaki da dama yake burin ya fidda su ko zai samu sassaucin raɗaɗi da zugin da zuciyarsa ke masa. Hakan ya ba shi damar ci gaba da zubar da hawaye. Ya ɗago ya dafa tebur da hannunsa ya soma kuka sosai kamar wanda zai shiɗe. Ya daɗe yana jiran wannan ranar da zai yi kuka irin haka, amma bai samu ba sai yau. Don haka ya mai isasa tare da cizon yatsa yana kaico. Jikin shi wani karkarwa yake yi. Jijiyoyin kansa duk suka tashi tare da gashin jikinsa. Duk sanyin da yake ratsa cikin ofis ɗin, amma zafi yake ji, wanda hakan ya samu ne daga zafin da zuciyarsa ke ciki. Buga ƙofarsa da aka shiga yi shine ya gimtse shekar kukansa. Ya saurin miƙewa share hawayensa, ya ɗauko baƙin gilas ya makala idon shi domin ya rufe jan da idon shi saboda kukan da ya yi. Gyaran murya ya ce a shigo. Ya koma ya zauna yana ɗago wani fayil kamar yana dubawa. Wanda ya buga ƙofar ne shigo ya tsaya yana cewa yalla bai san da aiki. Dama Oga Jibril Ma'aji shine ya ce na kawo maka wannan fayil ɗin ka sanya hannu a kai. Na injinan da aka yi oda ne an kawo su, kuma ya ce ka je ka duba ka gani in sun cika adadin kayan da aka yi oda. Oke, babu damuwa, in na sa hannu zan kira a zuwa a amshi fayil ɗin. Bari na je na fara duba kayan. Ilyas ya ce to, sannan ya fita. Adam ne ya sauke gauran numfashi kafin ya miƙe ya fita zuwa ɓangaren inda ake tace mai domin duba sababbin injinan da aka kawo.
Ya rufe ofis ɗinsa da ke ya wuce cikin sauri domin yana so ya dawo ya wuce masallacin Juma'a. Dan ya duba agogo ƙarfe 11:40. Yana isa gate ɗin shiga wajen ya haɗu da Ma'azu, shugaban ɓangaren, suka gaisa. Sannan Mu'azu ɗin ya ce, "Yallaɓai, kai ne da kanka a wannan ɓangaren? Allah ya sa ba laifi muka yi ba." Adam ne ya guntun murmushi yana kallon yadda cikin wajen yake gabaki ɗaya kowa ya yago yana duban Mu'az. "Na zo duba sababbin injin da aka kawo su jiya, amma ina ma'aikatan suka je ne? Na ga ba kowa, kuma yanzu ba lokacin break ba ne." COO Adnan ne ya kira su akan aikin da suka yi jiya na lalata tanki guda na mai. Da yake ba ruwa na a ciki, shi yasa ban je ba. To Allah ya kyauta, bari na shiga ciki. Sai suka ci gaba da tafiya suna tattaunawa. Suna shiga cikin wajen aka kira Mu'azu a waya, sai ya fito ya tsaya daga nesa yana amsawa. Shi kuma Adam ya shiga ciki. Har ɗakin da ake sarrafa manya sai inda aka ajiye sababbin injinan ya soma duba, yana bin su da kallo tare da tabbatar da tare da ɗan taɓa su da hannunsa. Mu'az kuma PA Yunus ne ya kira shi yana tambayarsa ko Adam ya zo wajen. Ya sanar da shi da ya zo, sai PA ya ci gaba da cewa, "Mu'az, ka tabbatar da kayi aikin da na sanya ka da kyau, domin kana gamawa zaka ji alert na 500,000, kuma kar ka yadda wani ya san da sanya hannunka. Don haka sai ka yi sauri kafin ma'aikatan wajen su dawo daga kiran oga CO." "Insha Allah, yanzu zan yi sauri na yi." Yana gama faɗa haka ya kashe kiran, sannan ya zagaya ta baya ya ɗauki wani ice da ya lulluɓe da audugar soso ya zuba mishi fetur, sai ya kunna ashana ya sanya wa sandar wuta ta kama a balbal, sai ya wurga wuta a wani ɗaki da ke kusa da wanda Adam yake ciki. Nan take wuta ta tashi, saboda dama kan zuwan Adam an sanar da shi, don haka ya saurin zuba fetur a cikin ɗakin robobin da ake zuba man gyaɗa. Sai ya bar wajen da sauri ya dawo ƙofar shiga wajen ya tsaya a ɗarare. Yana hangen Adam daga cikin wajen. Adam ya ji gauri yana tashi a wajen, ga kuma hayaki da yake shigowa cikin inda yake. Dan ya soma yoge-yoge, sai idan sai sauka a ɗakin da aka ajiye jarkuna da robobin da ake zuba mai. Da sauri ya isa wajen ya sa hannu ya tura ƙofar. Yana buɗewa wutar ta kansa fu. Da mugun gudu ya fito a guje saboda zafinsa yana nausar fuskarsa. Ya hanyar fita daga ɓangaren wajen. Mu'az ne ya bi bayan sa yana tambayar sa, "Lafiya kuwa?" Adam ne ya kasa ce mishi komai sai da suka yi farfajiya inda ake ajiye motoci. Sannan ya tsaya yana haki ya buɗe murya iya ƙarfinsa. "Jama'a, wuta a masana'antar mai, wuta! Security, ku zo a kashe gobara." Kankace ƙofa mutane sun yi ɓangaren wajen da gudu. Ma'aikatan da suke ɓangaren ofishin suka fara fitowa da gate ɗin suna zuwa ɓangaren da wutar ta tashi. Nan da nan aka soma a kai ɗauki. Security ne suka kawo abubuwan kashe gobara suka fara aikin su. Cikin ikon Allah nan da nan suka kashe wutar, sai farin hayaki ke tashi. Sun yi sa'a ɗakin robobi ne kaɗai ya ƙone, wutar bata kawo ɗakin injinan ba. A haka mutane sun tsaya cirko-cirko, sai ga PA Yunus ya zo wajen yana tambayar Mu'az. "Wai ya aka yi wuta ta tashi a wajen nan? Su waye a gurin?" "Ma'aikata suna wajen CEO Adnan, sai ni ne a wajen. Ina daga bakin ƙofa ina amsa waya. CFO Adam ne a ciki yana duba sababbin injinan da aka kawo." "Adam, me ya faru wuta ta tashi a wajen?" "Wannan wace irin tambaya ce? Ta zan san yadda wuta ta kama? Kawai ina wajen injina na ji kauri, sai na ga hayaki daga ɗakin robobi. Na isa ƙofar dan na duba me ke kauri. Ina buɗe ƙofa sai na ga harshen wuta ya tunkaro ni. Dan sai da na ji zafin a fuskata shine na fito don in sana a kawo ɗauki. Wannan shine iya abin da na sani." Ka dai faɗa mana gaskiya kawai, ta yaya wuta za ta tashi a wajen bayan kai ne kaɗai a ciki? Da da akwai dai abin da kake nufi, dan babu yanda za a yi wuta ta tashi a ɗakin robobi in ba sawa kai ba. Na haka dole ne zaka je wajen COO ka amsa query. Dan wallahi kamfani ba zai ɗauki asara ba. "Yunus, me kake nufi da ni ne? Ta da hankali na zan saka wuta a wajen? Me riba ta a ciki ne haka? Ka tambayi Mu'az in ya ga na shigo da wani abun hannuna ko waya ta a ofis na ajiye ta, daga ni sai ki din ofis ɗina." "Adam, ni da kai a bakin ƙofa, ta ya zan san me ka aka aikata a ciki? Kawai dai ka faɗa mana ya aka yi wuta ta tashi," cewar Mu'az yana muzurai. Adam ne ya kalle shi da mamaki sosai a fuskarsa. Hakan yana nufin bakinsa ɗaya da PA kenan. Sannan kuma gadar zare aka kulla masa ya faɗa. Duk yanda aka yi da wata a ƙasa.
Dan tabbas an shirya mishi makirci ne. Sai ya nisa cike da damuwa ce, Allah shine shaidata, amma ba ni na sanya wutan nan ba, kuma ko Alƙur'ani zan dafa zan yi rantsewa akan haka. Me yana rantsuwa a ciki? Ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. Insha Allah komai zai yi daidai, ka je wajen CEO Munir, ka ji abin da zai ce. Cewar Adnan. Adam ya girgiza kai alamar ya amince da maganarsa, sai ya wuce ofis ɗin shugaban ma'aikatan. Sauran mutanen duk suka watse suka ci gaba da hidimar gabansu. Adam yana isa ofis, Munir ya tura ya shiga, ya same shi a zaune a kujera yana rangaji. Da yake kujerar mai juya ce, sai ga fiye ɗinsa ya shigo ya tsaya yana koro wa Munir bayanin yanda ya da Adam. Munir ne ya miƙe ransa matuƙar ɓace, ya ce, me yasa kake so ka ƙona mana ma'aikata? Saboda kana so ka lalata wajen, ka yi maguɗi akan kayan da za a siyo sun ƙone ko? Dan ka samu manyan kuɗaɗe a kai. To ka sani wallahi ba zan ɗauki asara ba. Za mu yi lissafin kayan da suka ƙone mu ga na nawa ne za ka biya mu kuɗin mu a dunƙule ko mu riƙa cirewa a cikin albashinka. Idanuwan Adam ne suka yi ja sosai, ya tsaya yana kallon sa, ya ma kasa cewa komai saboda ɓacin rai. PA ne ya cikin kansa shi ya ce dole ya biya asarar da ya ja mana, domin hakan shine zai zama izina ga sauran ma'aikatanmu. Babu abin da zan biya domin ba ni ne na sanya wuta a wajen ba. Na haka idan kuna son yi min kura da hali ba sai kun kulla mini makirci ba. Yana gama fara haka ya wuce ya fita da sauri kamar zai kifa, yana jiyo muryar PA yana cewa, oga, wannan mutumin fa sai ka nuna masa bai isa ba, dan wallahi in baka yi wasa ba zai zame maka ciwon ido. Allah kaɗai ya san me ya taka. Zan yi maganinsa domin kuwa a duniya babu mutumin da na tsana sama da shi saboda wasu manyan dalilai. Shi yasa ai nake hango maka matsala. Idan baka kauda shi ba wallahi zai zame maka ciwon ido, balle yana ganin ka ƙara matsayi, to sai ta Allah. Yunus ya kaka kirawo shi ya dawo domin ina so in nuna masa iyakarsa. PA ya ce to, ya wuce da sauri ya ofis ɗin Adam. Ya yi sai ya same shi a tsaye yana tada kayansa yana sanyawa a briefcase ɗinsa. Ɗagowa yana kallon sa. Yunus ya isar da saƙon shugaba ya juya ya fice. Adam sai da ya gama tattara kayansa kafin ya ɗauki jakarsa da waya sannan ya fito. Ya rufe ofis ɗin ya wuce wajen CEO. Yana shiga isa gaban tebul ɗinsa ya ajiye ki. Cikin bacin rai ya ce, ga ki ɗin ofis ɗina, na bar maka aikin. Kana ganin dan ka ƙara min girma zai sa na riƙa binka sai ka ce almajiri ko? To ka sani tsakanina da kai tuni babu wannan. Yanzu ne na tabbatar da na yi wauta bisa amince maka da nai. To amma ka sani ba shi zai baka damar aikata abin da ka ga dama ba. Ina guje maka ranar kin dillanci. Ba sai kun shirya mun makirci kun wulaƙanta ni ba. Aikin zan bar muku gabaki ɗaya kuma insha Allah zan samu wanda ya fi wannan. Yana gama faɗar haka ya nuna shi da yatsa yana wani irin murmushi mai cike da ma'anoni. Ya juya ya fice. Suka bi shi da kallo ransa a matuƙar ɓace tare da mamakin hukuncin da ya yanke na ajiye aiki wanda ba su taɓa zata ba. Sun yi zata akan aikinsa za su iya jansa a ƙasa har sai ya riƙa bin umarninsu sau da kafa yana yi musu biyayya. Sai suka ga saɓanin haka domin Adam mutum ne mai matuƙar zuciya, sannan bai yarda da ƙasƙanci ba saboda Allah da kansa ya karrama ɗan Adam, na haka ba zai yarda da cin zarafi ba. Ya san dai ya riga ya yi wa kansa babbar illa wanda damuwar haka kaɗai zai iya yin ajalinsa. Munir ne ya kalli PA cike da bacin rai ya ce, ina so a datse min numfashinsa domin zai iya zama barazana a gare ni. Ka sanya a yi komai cikin sirri, ko nawa ne ka biya domin a kawar min da shi a doron ƙasa. An gama shugaba, kuma wannan hukuncin shine daidai da shi domin a shafe tarihinsa. Kar a ɓata lokaci, yau ko gobe Allah ya kai mu nake so komai ya faru kafin mutane su san ya daina aiki a ma'aikatan nan. In ya san wata bai san wata ba. Yanzu nan zan ba da aikinsa, ka sa kunne za ka saurari labarin mutuwarsa. Munir ya saki wani shi'umin murmushi sannan ya jingina bayansa a kujera ya nuna wa fiye hannu akan ya tafi ya cika aikinsa. Yunus ya wuce yana murmushi shi ma dan ya san in aka yi aiki mai kyau yana da babbar kyauta a wajen shugabansa. To Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.